صلوا على النبي المصطفى الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. الفاتح. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. القائل: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، قدمكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yawa musulmai da muka tara wannan majalisi mai tumbin albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka. Idan ba manta ba, baya mun kasance da dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzanni, don cewa kada mutum ya kai wata hujja a gurin Allah subhanahu wa ta'ala cewa Allah bai aiko manzanni ba sai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko su. Ko ya ce ai shi bai ma san wani alƙawari da aka yi ba, sai Allah ya zo da manzanni na in cewa idan ka bi su ai ka cika wannan alƙawari kawai. Dan baka bi su ba to baka cika wannan alƙawari ba, ka saba ma alƙawari. Amma idan ka wayi shikenan ka bi dukkanin wannan alƙawari. Muka ji cewa dalilin da Allah ya aiko manzanni kuma wanda Allah ya sa ya shirya, duk da Allah subhanahu wa ta'ala fallan shi ne, ba kai zaka wannan ai kai dama ka dage ne, dama kai ka dage har sai ka bi shirya. A'a, Allah ne kawai ya so haka da fallan Ubangiji, kuma Allah ya taɓar da wanda ya so duk da adalcin shi. Kuma hakan zai sa ga ko Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ka ɓace, kai kuma za ka nemi wata hanya ne za ka dinga so ka shirya. Ka bi nan hanyar, ka dinga jin nasiha kullum, kana so ka dinga maka nasiha, a dinga maka nasiha don ka dinga bi. Haka duk da adalcin Ubangiji. Wa bayan haka malam ya ce wai sirr limu'minina lil yusra. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare ga mu'minai dan bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Su bautan Allah da mu'minai suke, su ba sa jin wahala, ba sa jin wani kai wallahi sun gaji, ba sa jin wannan. Amma da a ce kafirai ne su, dama su ba su ba, kuma Allah sai ya sauke musu. Za su ga komai za ka ba su kai yanzu haka za ka je kai ta kwakwaf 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 nan kwakwaf nan, su a ganin su kai mutum wahala yake. Yanzu ko duk cikin sani haka za ka zo, wa ya sani za ka zo kana alwala da shi haka ce za ka yi sallah. Su a ganin su kai aikin wahala ne wannan, mutum kai ba zai iya ba. Amma su ne za su ga sauƙin shi, su dinga yi kullum. Har mara lafiya wani za a ɗan tausaya mishi a ce ka ɗan daure mana, ba sai ka yi ba. Za ka wasu masu rashin lafiya ma haka nan za su ce a dinga musu, su ce a musu hannu, a musu nan, duk da wasu da ikon yi haka za su ce a musu. Tun dai su Allah ya ga sauke musu, idan musu yi wasu kawai ba sa jin daɗi ne. Fa kun ji su mu'mini Allah ya sauke musu ne dan kawai bauta lil isra'il, dan bauta masa. Kuma washara su duruhum lizikra, Allah ya haskaka zuciyar mu'minai dan cewa wa'azi, dan wa'azi ya dinga shiga, Allah ya buɗe ƙirjin su. Idan wa'azi za a yi, wa'azi zai dinga shiga zuciyarsu da zukatansu da ƙirjinsu, za su dinga jin wannan wa'azi da kuma cewa in siya da ake musu. Wanzu ko kafirai za ka yi ta yi, za ka yi ta yi, za ka yi ta yi, za su maka banza ne mato su. Daga nan wasu idan Allah ya so sukan sun tanto, wasu kuma za ka gama komai su ma tashi su kare ka. Hukunci su Allah bai ga buɗe ƙirazan nasu ba, a kulle take, ta kasance ita ko zuciyarsu ta gama rufewa kenan, waɗanda ba su musunta ba har abada. Kuma in dai Allah ya ɓatar da su sun ɓace kenan, ba dama gane da cewa sun shirya. To su kuma ne Allah ya buɗe ƙirazan su don wa'azi dinga shiga. Kuma hakan sai ya za fa'amanu, sai kuma suka imanin, wa'azin yana shiga kuma suna imani.
Suna imani, suna imani. Ai tunda ai wa'azi idan ya shige ka, zaka ji cewa kai kai bari ka bi. Mutum da ka ji nasiha wanda yawa zai shiga wuta, kai zaka ce ne kai zaka bi. Sai daga nan kuma sai su fara imani da Allah. Bi alsinatihim natiqina, ai suna masu furtawa bi alsinatihim da harshensu cewa kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. To za su furta wannan da harshensu. In dai suka ce sun yi imani da Allah, ai sai ka san sai ka furta kalmar shahada. Su ma duk za su furta wannan da harshen su, natiqina za su faɗa. Wa yaqulu wa qulubuhum mukhlisin, kuma kirazansu zuciyarsu kenan mukhlisin, kuma sun kuɓuta zuciyoyinsu kuma sun tsarkake ta kowane sharri da ke cikinta, abin da zai sa su dinga ci gaba da aikata makirci ko a ɓoye, sun tsarkake wannan abin. In da suna aikata wani babban laifi, to sai yanzu suka bi addinin manzon Allah. Ka san idan musu tsarkake ba za su dinga tunanin wannan abu, za su ce kai da ma mu ci gaba. Kuma kun ga idan mutum yana wannan abin yana ƙoƙarta shi a gari, za a yi ranar da zai mata lokacin da kawai zai aikata ba. To amma su kuma mene idan kasance ƙirjinsu da zuciyarsu za su tsarkake zuciyarsu. Wa qulubuhum mukhlisin, su wayannan muminai sun kasance zuciyarsu sun kasance sun tsarkake ta kan cewa su ba don kwakwai suke ba, sun ikhlasi cewa ko a gaban ka ba a gaban ka ba, a ɓoye ne ba ɓoye ba, kawai su dai don Allah suke. Kuma ka gan suka ce wani ai dan mu gani ne, dan mu gani ne, niyyar da suke a zuciyarsu su ai tunda sun tsarkake ta sun san dan Allah suke, ka ce ko ma dan shi ɗan suke yi, su dai ba dai sun san a ransu niyyar da suka yi ba da ƙudurtawan da suka yi, shi kenan sun ga sun tsarkake ta kenan, sun ikhlasi su wa'annan mu'minai kenan. Kuma wa bima atatuhum bihi rusuluhu wa kutubuhu amilina, sun kasance suna masu aiki da abin da manzanninsu suka zo musu da shi da kuma annabawansu da littattafansu. In dai annabawan suka ce su yi, kowanne annaba ya wuce sai sun aikata shi, ko matuƙan zamani sai sun yi shi. Ko kuma littafinsu ya ce cewa a ƙarshen zamani akwai annabi zai zo, in dai mu'minai ne waɗanda suka kasance suka ikhlasi, Allah ya ga ya buɗe ƙirjinsu, ai sai sun koya ake. Amma ko su kafiran da kaga cewa sun karanta a littattafansu manzon Allah zai zo annabin ƙarshen zamani, suka ƙi bin shi, ba su ga sun yi wannan abu ba ne, ba su tsarkake ta ba. Wanda suka tsarkake za ka kawai su bi suke yi koya ake. Littafin sai ya ce wane idan ya zo ku bi shi, kuma idan ya zo sai sun bi shi. Ba littafin ya ce musu ba ko manzon su da gudu ne za su aikata. Su wa'annan mu'minai kenan. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance suke masu aikata su mini amili ne kenan. Kuma wa ta'allamu ma allamahum, suka nemi sanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da su. In Allah subhanahu wa ta'ala ya abin da Allah ya sanar da su cewa su ga su gashi, ai kuma suna da littafi, sai su ƙara neman sani kuma a littattafansu. Haka wannan mu'minai suke, ba su da bani akan abu ɗaya ba, kullum da kullum da kullum za su ƙara neman sani. Goma ɗin ga Alƙur'ani ga hadisi, in abin da Alƙur'ani ya zo a hadisi ko Alƙur'ani ya mana bayani, mun ji cewa ƙila cikakken bayani akan shi ba, sai mu shiga hadisi. Mun ji aya kaza Alƙur'ani, to hadisin shi ma sai mu so mu ga abin da ake nufi da kaza da kaza kenan. Kun ga mu ma mun ƙara neman sanin wanda Allah ya san da mu Alƙur'ani. Su ma kawai innan mu'minai suke. Kuma wafaqu inda mahaddalahu waqafu, waqafu inda mahaddalahu, suka tsaya suka dakata cik inda Allah subhanahu wataala iyaka a gare su. Allah ya ce iya nan za ku tsaya shi kenan. Ai kasa ce wasu ba su keta iyaka, ai za su yi ƙoƙari ƙoƙari Allah ya sa ku yi a to a kawai. Haka wani suke, su ba sa ƙarawa ba rage, inda Allah ya tsayar da su a nan suke tsayawa, Allah ya hana su a nan za su nan ne. Kuma wani ya ce wasu ta gana bi ma a halalahu, suka wadata da abin da Allah ya halasta a gare su.
Inda Allah ya halasta to sun wadata da wani abu. Allah ya ce a aure, sun wadata za su je su. Allah ya ce ka je ka yi sana'a. Kuma har sabon manzon Allah suna yin har a cikin ruwa su shiga ruwa, in sun kama kifi ne, daga nan suka shiga wani gari sai su sayar da wannan kifin. In bishiya suka hau suka samu yar dabino suka afka wani garin sai su sayar da shi. Kama sai ka yi tunda dai Allah ya ce. Wasu masu mu'minai kenan suka wadata da wannan abu. Allah ya ce ka ci abu wanda ya kasance halas naka sai ka ci. Haka mu'minai suke. Su in dai Allah ya ce ya ishe su kai sai su aikata. Kasi kaza su bari. Allah ya ce ku kaza ya ishe su shikenan, kai abin da zaki kenan. Su ne kenan. Kuma bima ahalla lahum am harama alaihim, da abin da Allah subhanahu wataala ya haramta a gare su. Allah ya ce kada ku yi zina. Shikenan ai sun bar wannan abu kwata-kwata, sun bar shi mu'mini kenan. Allah ya ce kar ku ci haram, sun bar shi. Kar ku sha jini, sun bar shi. Kar ku kashe rai ba tare da wani abu ba, sun bari. Allah ya ce kar ku ci mushi, sun daina ci kenan. Kuma da suna ci to yanzu sun daina, ba dai Allah ya ce ba, shikenan ai su wa'annan mu'mini kenan. Allah ya ce kada a sha giya, tata, caca, duk mu'mini sun bari. In dai Allah dai hana kai su sun hana, sun bar wannan abin da Allah ya haramta a gare su. To malam ya ce amma ba'ad, to bayan basmala da hamdala salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ta ce duk bayan haka anin love Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu wa iyaka da kai ya aba matuna a Tunasi, wanda wannan aba matuna a Tunasi shi ne wanda ya roƙa malam akan cewa malam ya rubuta littafi. Ya ji ya ce malam ka kasance kana da almajirai, ga ilimin fiƙo Allah ya baka, ga bayin ne, ga dukin, ga kuma Allah ya baka. Malam muna roƙo ka ɗan rubuta mana wata littafi a taƙaice a littafi. Malam ya ce za mu iya ko? Malam ya ce za ka ɗan iya. Ana dai kai dai mana koyaya ne. Sai na nufin Abu Muhammad ya ce ya amsa ya ce to ko kalma ɗaya ne ma faɗa a wata jumla, in ji Abu Muhammad kenan. Kajin tawali'u. Yanzu wannan littafin mun san duk yawanta, har manyan suna shan wahala a kanta. To amma shi yanzu wai ya ce ko ƴar kalma ɗaya ya yi, ƴar jumla ɗaya. Mun san dai jumla abu ne wani ɗan ƙanƙani. To malam yana nufin ita ma wannan littafin kamar wata ma jumla ce kawai, ƴar jumla ne. Kun ji masu tawali'u kenan. Malam ya ce ala ri'ayati wada'i'ihi, bisa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dinga kiwon ajiye-ajiyen da Allah subhanahu wa ta'ala ya a cikin gaɓoɓin ƙwara bakwai, wanda a cikin wa'annan gaɓoɓi ƙwara bakwai su ne suke aikata abin da Allah ya haramta, su aikata abin da Allah ya so. Duk su ne idan ko ka kiyaye da wa'annan gaɓoɓuwan naka ƙwara bakwai, duk abin da Allah ya haramta ai ka kuɓuta. Su bakwai ne. Na farko akwai harce. Na farko kenan harce babban haɗari ne, wanda shi za ka iya ƙarya, kai duk abin da za ka yi da harshe, munafunci ne baki dai haka. Duk harshe ya kasance haɗarin abu ne. Na biyu kuma ƙafa, ita za ta iya tafiya ta je can, ta je cikin gidan ruwa, ta tashi ta je nan, ta je can, ta je can, ta je can. Ƙafa ta biyu kenan. Suma sannan ji za ka ji wanda Allah ce ka kaji, ka je ka ji munafunci, ka kaɓa kunne. Ana cewa sai dai ka ji, dole ne, ba kai ake cewa ma ba, wani ake cewa, amma sai ka kaɓo kunne sai da nisa. To na uku shine ji, wani zaro da kuma gani. Idan ka je kalla abin da Allah ya haramta, kalla matar da ba naka ba, kalla abin da Allah ya haramta ka gani, ka je ka gani da ido. Haka idan ka kiyaye idon ka baka gani, ai shikenan. Ka kiyaye harshenka, ka kiyaye kuma ƙafanka da jinka, sannan kuma ka kiyaye cikinka. Cikinka shi zai ji yana so ya ci kaza ko yana so ya ci alade. Allah bai hana ba, kai za ka ce ne ai kai yana maka daɗi.
Ba dai Allah ya hana ba kai ka hannu. Shi ma ciki yana cikin na biyar ga cikin wa'annan gaɓuna. Kuma farjin da farjinka zai je zina mai zai yi duk da farjinka za ka yi. Ka je ka samu matar da ba naka ba, ka je za ka yi zina da ita. Farji kun ga shi ma ɗin babban abu ne. Suma sabi'u halliti. Na bakwai kuma shine hannu. Hannunka shine na bakwai, kun ga shine na ƙarshe. Na bakwai kenan. Kamar yadda wani malami ya ce, lisanun wa rajulun summa sam'un wa nazirun wa baɗinun wa farjun summa sabi'u hal yadi. Cewa na farko ka kiyaye harshenka da kuma ƙafanka da jinka da ganinka, sannan kuma cikinka, farjinka. Na bakwai shine hannunka, in ji wani malami. Mun cewa har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa man uqiya sharru zabzabihi wa laqlaqihi wa qabqabihi a faqad uqiya sharru dunyahu ikhwa.